Allahu akbar. Haba! Haka ce Ronaldo. Kin ga duk inda ne kwarfiya sai ki tafe ni carab. Wallahi tallahi ina ta sai ɗagawa sama nake, sai ka ce yar yawo.
Yanzu da yaushe zaka dawo?
To, ai dole in dawo.
Saboda Kaga yanzu ba na son mai gidan nan ya dawo, ya kusa dawowa.
To. Sai ita da ni ko?
Eh wallahi.
Kin san mijinki har yau ban san kalarsa ba?
Zaka san shi wata rana a hanya, police ne su.
Police civil? A'a, ni ba civil ko sajan ne, ba ni ba shi wallahi. Yanzu dai an yadda Allah ya yi ki da romo, ya yi ki da ruwa na arziki. To in Allah so ya yadda zan san yadda zan yi wallahi. Wannan abun ya zo min daidai. Ina ta tunanin ya kasa ni. Ashe ba kasa ni ba, ni aka yi wa auren.
Eh mana, kai da baka sani ba.
Wallahi kin ga nan, kin ga nan. Nan ɗin nan yadda ka san wallahi wani.
Sai ma ka zo gobe duk zaka warware.
Allah!
Ba damuwa, Allah ai kai ka sani.
Wayyo Allah na, wayyo Allah na, wayyo Allah na. Allahu akbar. Wallahi kina da ruwa na mutanen arziki. Eh
Alaikum salam.
Barka dai.
Lantana, wannan wane ne?
Wallahi kanin baban nan na ne, baka gane shi ba?
Ƙanin babanku?
Kanin babana ne.
Yaron arziki. Sannu fa.
Ƙanin baba, to amma ni ya ban taɓa ganin shi ba ko wajen ɗaurin auren mu.
Wallahi ka san bayanan bai daɗe da dawowa ne daga tafiya ba. Daga Maiduguri ya dawo. Malam ne shi. Bai fiye zama a familin mu sosai.
Ya haƙurin musulunci.
Eh, da Allah ya kuke da ita?
Ai wannan babata
Kana ji?
Kanwata ce.
Dakata.
To.
Ai an yi rasuwa ina ganin kwana 3 kenan. Waye ma ya mutu? Ke, dakata! Zan ji miki a gurin nan. Ki bari ina aiki ina bincike ne.
Allah sarki yaro. Allah sarki yaro. Ladidi, Ladidi ya ce ta rasu. Allah ya ji kanki Ladidi.
Ka manta ba Ladidi ba ce, Malam Yakubu ne ya mutu.
Eh, Malam Yakubu, kware ko wallahi Malam Yakubu kai.
Kai dakata da Allah.
Mutumin arziki.
Dakata da Allah.
Yaro ni?
Munafikin banza, munafikin wofi, maci amana.
To.
Zan yi maganin ku gaba ɗayan ku. Wa an yi haihuwa cikin gida ko?
Eh, kware
Wace ce ta haihu?
Kware ku an haihu. Fatima ce wallahi. Fatima.
Sadiya ce, baka gane ba ne, Sadiya ce ta haihu.
Ki bari, kina ji? Ki dakata ki bari ina bincike.
Wallahi Sadiya ce.
Oke?
Sadiya ce.
A cikin gida. Ki samu mun ɗan mutum huɗu 'yan cikin gida.
Aisha.
Eh, da Aisha.
Ke, Dakata.
Da Aisha. To.
Kar ki yadda ki ƙara samun baki a cikin aikin da nake.
Yalla bai manta yake ne duk.
To ki bari ni in bai aiki na in yi bincike na.
Yalla bai. Ka yi haƙuri.
Zan tattaka ki a gurin nan mu je.
Ka yi haƙuri yalla bai.
Allahumma ajirni. Dan ide, dan ide a gidan yake wallahi.
Malam kalla ne, baka gane ba. Malam kalla ne, ba shi ba ne ba.
To, Hafizu Uba.
Mai tama ne.
Za a samu make sara. Eh, mu je.
To wallahi tallahi wallahi duk a gidan suke. Allahumma ajirni, Allahumma ajirni mun basi.
Cire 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 rigarka, cire rigarka. Cire cire cire.
Allahumma ajirni min masibati. Allah ka yi mana abin da ya faru.
Oh. Sani saurayi. Dama kai suna ga tsohon saurayinta ne shine kai shiga ta tije ka zo ka ci amana na. Yayi kyau. Wannan santalelan saurayi zaki ce kawunki ne?
Kawu ne yallaɓai, kawu ne fa.
Kin ci kowa cikin ɗaki ba take ba zo kake ba tukuna. Kowa cikin ɗaki.
Kawu ne yallaɓai.
Ni za ka zo ka ci amana a gida?
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, ni fa ba kwarto ba ne.
Ofisa!
La ilaha illallah Muhammadu.
Maza ka zo gidana, maza ka zo, akwai mara problem.
Ranka ya daɗe, dan Muhammadu Rasulullahi. Dan Allah, dan Annabi. Ka ganka ka saboda A ba sifili.
Kwarto a gidana? Ya kuke da ita?
Wannan?
A na kwaɗe ita?
Wannan. Wallahi wannan.
Musa!
Eh, ofisa! Ofisa!
Wallahi ranka daɗe.
Kwarto ne a gidana.
Kwarto!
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 Da ba za mu kai shi ofis tukuna sai mun timur mu sashi tukuna.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai mun timur mu sashi.
Da dai da na ce.
Mu shi tukuna. Sai mu tafi da shi ofis. Sai mu tafi da shi. Sai mu tafi da shi. Sai mu tafi da shi.
Sai mu tafi da shi ofis.
Mai gida na nawa? Ah, Bigi! Bros!
Kai Bigi, kwana biyu.
Lafiya lau.
Ya gari, ya jama'a? Ya buge buge?
Buge buge ku ai, buge buge sai ku.
Eh?
Ka ganna aka kai mun magana buge buge.
A Na san kawo suka koma mana. Wannan ai toki shi ka ɗauko koko dai, ya abin yake?
Kai, ka shiga hankalinka.
Me faru, Bigi?
Ai ni yanzu kuma na sha, sai dai kuma ku.
Ban gane ka sha ba.
A.
Kar ka ce min, yi min dai bayani dai tukunna, wani sha kai?
Ina seminar da muka je Abuja ka ce ba za ka yi ba?
Oh, abin da ku zo ka sha wahala banza dai.
Smart Key.
Eh.
To ga wahalar ta zama daɗi.
A ina wannan?
A ba fera sai kai.
Kai Bigi, ni da kai mun daina irin wannan wasan, ban girma da Allah, me yake faruwa? Yi mun bayani.
Wallahi irin wannan na raba sun fi bakwai.
Subhanallah, Bigi, kuma
Sirrin ai yana cikin Smart Key. Kai da muka tsaya seminar aka ma bayani, aka ce ma ka mallaki abin nan saboda gaba, kuma ka mallake shi saboda kulle dukiyarka, sai ka ƙi, amma yanzu kuma fi
Allah. Wayyo Allah. Da Allah Bigi, ba da gaske zaka ce, Bigi?
A kai man ma na haƙura.
Ina A tsaya mana tukuna, manaja.
Kai.
Manaja, ka tsaya. Yawa, wallahi Kaga mu je Smart Key ɗin nan.
Faru?
Manaja, ni na bar aikin nan.
Ya haka ka watsa mun da kuɗi?
Ka cire gidan maka, Bigi, ku mu je harkar nan da ni za a yi wallahi. Smart Key ko waye ne?
Ya za ka yi ka zo ya watsa ka tafi mun da yaro, haka ake yi?
A'a, abin ne da yake faruwa wannan.
Me yake faruwa?
Amini na ne, tare muka yi makaranta, muka yi karatu da shi, aka je muka yi seminar. Bayan ma lokacin da muka tafi seminar nan, shi ya biya mana kuɗin a daidaita. Kuma yanzu ni zan biya mai kyautata masa da harkar Smart Key, saboda lokacin da aka mana bayanin abin nan, mu mallaka domin gujewa talauci, mu mallaka domin kaucewa talauci, mu mallaka domin tsabtace kasuwancin mu, mu da na ɗauka kuma shi da bai ɗauka ba yanzu ya fahimta, za mu ɗaukan mai aiki.
Ban gane ba, shine zaka tafi mun da yaro yana ina jin daɗin aiki da shi?
Ba ni da dogon lokaci da zan tsaya ina magana, saboda wajen nan ba da isasshen security. Ka same ni a ofis ɗinmu da ke Abuja a Wuse 2, sai mu yi magana, ka yi fahimta na fahimta. Eh, abu ne wanda in ka mallake shi na zuwa gaba za ka zama billionaire, ba ruwanka da shiga siyasa, ka samu gidan siyasa ai.
To aiko wallahi zan zo.
Sai ka yi kuma.
Zan zo wallahi. To yanzu shikenan ka tafi mun da shi?
Sai ka yi. A ya ga Smart Key ai.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Yusuf Bafete. Yau ma gani ɗauke da sabuwar bita akan yadda zaka mallaki tokens na Smart Key kai da kanka, ba sai wani ya maka ba. Abu na farko da zaka fara yi shine ka sauke manhajar Trust Wallet ko MetaMask daga Play Store ɗinka akan wayarka. Idan ka sauke wannan manhajar, abu na gaba da zaka yi shine sai ka yi setting ɗin shi ta inda za su baka kalaman sirri ƙwaya 12. Nan ne za ka ɓoye su, kaka yadda wani ya san da wannan kalaman, don duk wanda ya san da su zai iya samun damar shiga cikin wallet ɗinka. Saboda haka ka ɓoye su. Don haka ne ma yasa aka ko screenshot baya yi, saboda tsaro da yake tattare da shi. Bayan ka yi wannan ka ƙare, abu na gaba shine sai ka sanya kuɗinka a cikin Ethereum, sai ma'ana ka sayi Ethereum ka sa a cikin wallet ɗin naka na Trust Wallet ko MetaMask. Bayan ka yi haka, adadin kuɗin da kake iya kake da ƙarfin ka sa, bayan ka sa, za ka gan shi yana nan a cikin wannan Ethereum wallet ɗin naka. Abu na gaba da za ka yi shine sai ka wato ainihin buɗe shi wallet address, wallet na Smart Key. Abu na gaba da za ka yi shine za ka buɗe wallet na Smart Key. Ta yaya za ka yi wannan? Sai ka duba saman screen ɗinka ta hannun dama, akwai search bar. Da ka taɓa zai baka dama inda za ka yi rubutu. Sai ka rubuta SKEY, ma'ana Smart Key kenan, shine symbol ɗin. Da ka taba a wannan search bar ɗin, zaka ga zai kawo maka Smart Key wallet. To daga nan kuma sai ka kunna ta. Da ka buɗe shi kenan, in ka koma baya za ka samu tana homepage ɗinka, tana cikin jerin coins ɗin da kake da su, ma'ana jerin wallet ɗin da kake da su. So daga nan kuma abu na gaba shine sai ka nemo wato wallet address ɗin mu, wato smart contract wallet address da ake siyan Smart Key ɗin da shi. Ta yaya za ka same shi? Za ka iya tura min sako na WhatsApp, sai in tura ma shi a 07069050529. Zan maimaita, 07069050529. Idan ka tura min sako kana neman a tura maka da wallet address na Smart Key, sai in tura ma nan take. Idan ka kwafe shi, sai ka je ka kan wannan manhajar taka ta Trust Wallet, sai ka tura wannan Ethereum da ka riga ka saya, sai ka tura ta zuwa wannan wallet address da zan tura maka. Da ka yi haka, ka yi confirming transaction ɗinka, nan take za ka ga Smart Key wallet ɗin naka an riga an sako ma wannan Smart Key tokens ɗin, adadin kuɗin da ka siya. Shikenan, da kayi haka an gama, ka gama ka siya. Ina fata wannan guntun bayanin da na yi akan yadda ake mallakan shi Smart Key tokens ya wadatar, kuma kowa zai fahimta ta yadda kowa zai aiki Abin da shi da kansa ba tare da ya nemi wani tallafi ko wani agaji daga wani daban ba.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Bushkido, kuma yau na zo muku da wata sabuwar albishir mai suna Smart Key. To, ita Smart Key ɗin nan wata sabuwar cryptocurrency ce fa wacce ake harsashe cewa nan gaba ba da wanda daɗewa ta zama ɗaya daga cikin manyan-manyan cryptocurrency fa. To, a yanzu haka kuma muna under pre-sale ne, ka gane, wato ma'ana kamar muna sarar da ita ne, wanda za a launcha ta insha Allah cikin wannan watan 20 ga watan wannan Disamba insha Allah. Duk mai neman ƙarin bayani, ga lambobi nan. Thank you very much. Na gode.